Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda. Kashi na 7, wanda Zainab Babagana ta rubuta. Shi dai wannan labarin Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika, sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Tun ƙarfe 7:09 Jidda ta fita daga gida, tana nan tsaye har 7:20 ta yi. A daidai nan motar shi ta kunno kai, ba tare da ya ce mata komai ba ta buɗe seat ɗin gaba ta zauna sannan ta ce good morning. Cewa ya kin tashi lafiya? Ta ce alhamdulillah, tare da mai da kanta ga littafinta. Lokaci zuwa lokaci yana kai mata duba. Can da ya kasa haƙuri ya ce, a wane class kike? A SS3 ta ce da shi a sanye. Ayya, kin kusa gama kenan. Eh kawai ta ce ba tare da ta ɗago kanta ba. Tambayar ta yi kun yi jarabawar JAMB ne? Anas ta ce mai wata mai zuwa za mu yi insha Allah. Girgiza kanshi ya sannan ya ce yaushe kuke tashi daga makaranta? Da mamaki take kallonsa kafin ta ce ƙarfe 3. Ok, zan zo in ɗauke ki, abin da ya gaya mata kenan. Ta ce saboda me? Tana zaro ido ta yi mai tambayar. Saboda zan baki wani saƙo ne. Saƙo ta maimaita cikin ranta sannan ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba har suka ƙarasa makaranta. Kamar kullum yau ma ta ce mai thank you, amma ko kallo bai ishe ta ba. Ya ja mota da matsiyacin gudu ya gaba. Yana shiga ofis ɗin shi ya ga warmers ɗin nan guda biyu dai kamar yadda aka saba. Bai kuma kallon inda suke ba ya kira Emeka ya fitar da su daga ofis ɗin shi. Da rana ma haka ta kuma aikowa amma Almudan ya yi warning ɗinsu kada su ƙara kawo mashi abinci a cikin ofis. Ta kira shi har ta gaji amma ko kallon wayar bai yi ba ya ci gaba da harkokin gaban shi. Ƙarfe 3:03 ya fito daga ofis ya nufi school ɗin su Jidda. Kamar yadda ya faɗa haka ya tarar da ita a zaune tana jiran shi. Ko da ta shiga motar bai ce mata komai ba, ita ce ta ce da shi sannu. Kawai bai amsa ba ya picking wayar da Ashinur ya ce mata zai kira ta anjima yayi. Ɗaga idanuwan da za ta yi ta ga ya tsaya a wani shop mai suna Italian Boutique. Shiga ya bar ta a cikin motar. Kimanin mintuna 30 sannan ya fito da wasu leda guda uku a hannu. Bai ce mata komai ba har suka isa unguwarsu. A bakin gate ɗin gidansu ne ya tsaya sannan ya ɗauki leda guda ɗaya ya miƙa mata. Da mamaki take kallon shi sai dai ganin yadda ya wani haɗe rai ya sa ta yi shiru ta karɓi ledar tare da mishi godiya. Bai ce komai ba ya ja motar shi ya gaba abin shi ya bar ta a cikin ruɗu domin ba ta san me wa za ta ce ya bata ba. Cikin ikon Allah babu kowa a gidansu sai masu aiki. Da sauri ta faɗa ɗakinsu ta rufe da key sannan ta buɗe ledar. Turare ne ta gani mai kyau sai agogo guda biyu na kamfanin Rolex. Ɗaya golden ɗaya fari, murmushi ta ganin abin da ke ciki. Rungume turaren ta yi da agogon tana ji kamar Almudan ne ta rungume. Sai dai menene dalilin shi na siya mata wannan abubuwan? Jin daɗin baya rage wani. Haka lafiyar wani ba ta cutar da kai, kuma arzikin wani baya talauta ka. To menene na hassada bayan komai na Allah ne kuma shi ke rabawa? Ya Allah ka raba mu da ciwon hassada ka ba mu sanyin zuciya, amin summa amin. Ganin ba ta da wani tunani a kan kyautar da Almudan ya mata ya sa ta yi saurin ɗauke su daga kanta ta zuba a cikin wardrobe ta yadda babu mai gani. Zama ta yi ta rabga wani uban tagumi tana ta faman tunanin. Tunanin rubutun da ta gani ne a cikin takardar nan na kalaman soyayya da yawa da yawa Intisar ya sa ta jin wani iri a cikin zuciyarta. Rintsa ido ta saboda wani irin zugi da zafi zuciyarta take mata. Yayin da hawaye masu ɗumi suke kai kawo a saman fuskarta, to me yake shirin faruwa da ita? Wannan so ne take ma Almudan ko kuma me?
So take mishi wanda ba zai fasaltu ba ko ya rubuta a cikin littafi, amma ba ta jin za ta iya jurewa da wannan haƙurin. Za a iya kiran son da Jidda take ma Almudan a matsayin so irin mai cutar da zuciya. Sannan ba za ta iya aikata komai na rashin kwanciyar hankali ko kuma makamancinsa a kan shi ba. Numfasawa ta yi ganin har yanzu babu wanda ya shigo gidan nasu kuma kimanin mintuna 30 kenan ta tsunduma a kogin tunani. Shi ya sa ma ta kasa ɗaukar littafi ta yi karatu. Almudan kawai zuciyarta ke karanto mata, banda Almudan babu abin da take tunani. Haka ta ma ɗauke kanta da gaba ɗaya daga tunanin jarabawar da za su shiga yi a wata mai zuwa. Wani murmushi ta yi a hankali ta soma aikin kukan nata wanda yau ta daɗe tana yin shi. Duba ga babu kowa a gidan, idanuwanta ne suka kumbura har suka soma ciwo domin dama tana ciwon ido. Sai da ta ɗauki tsawon kimanin mintuna 20 tana kukan nan ba tare da tsayawa ba. Ta gaji da kanta ta bari tana kuma tsananin mamakin kanta. Shin anya kuwa Jidda ita ce Jiddan da ta sani? Anya mamaki take ita ce ma kuwa? Saboda ita Jidda a rayuwarta babu abin da take so irin mutuwar son karatu a baya, amma yanzu take mutuwar son karatun nata ya juye zuwa mutuwar son Almudan. Tambayoyi barkatai suka riƙa yi mata yawo a cikin kwanyarta da ta gaza amsa su. Daga ƙarshe ta soma tunanin ko ma dai ƙarshen rayuwarta ne kawai ya fara zuwa. Girgiza kai ta yi alamar sabida ba ta da wata gamsasshiyar hujja a game da hakan. Miƙewa ta yi ta soma safa da marwa a cikin ɗakin. Da ka ganta ka san ba ta cikin tunaninta da hayyacinta bare kuma hankalinta. Wata zuciyar ce ta ce mata, Jidda ki ɗau komai a hankali, kada ki jawo wa kanki wata cuta a banza, kada ki je ki mutu a banza garin sa Almudan, kada ki je ki aikata wa kanki abin da zai ɗaga hankalinki, iyayenki da sauran 'yan uwanki gaba ɗaya. Zuciyarta ce take wonin ɗinta a sanye take kallon miro ɗin ɗakinsu. A lokaci ɗaya ta canja kamanninta. Kallon ta kanta kawai take tana mai matuƙar tausayin kanta. Domin ga yadda zuciyarta ke gargaɗinta alama ce ta Almudan ba shi da gurbi a cikin rayuwarta. Sai da numfashinta ya ɗan ja tukunna a kan wannan tunanin da take. Ganin shaiɗan na ƙara hura wutar da ke balbala a cikin zuciyarta ya sa ta soma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ta a'uziya tana ta salati a nan wajen. Tuno wannan ayar da ta yi ne ya sa ta saurin ɗauro alwala. Ta zauna ta soma karanta Alƙur'ani mai girma. Tabbas Alƙur'ani mai girma waraka ne domin ba ta kai ga idarwa ba ta nemi damuwar da ta rasa. Ta jiranta ya yi sanyi yayin da zuciyarta ta yi fari tas. Wani annushuwa da annuri ne ya kwaranya bisa fuskarta, a hankali take furta alhamdulillah, tabbas musulunci shine addinin gaskiya. Allah ka sa mu mutu muna cikin musulunci, amin summa amin. Marubuciyar ta ƙara da cewa, ‘yar uwa, a duk lokacin da kike cikin baƙin ciki da damuwa ki ɗauki Alƙur'ani mai girma ki karanta. Fa wallahi allazi la ilaha gairuhu sai kin nemi damuwarki kin rasa domin Alƙur'ani waraka ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin hakan, amin summa amin. Tana cikin wannan yanayin ne na annashuwa su Anisa suka shigo gidan. Da fara'arta ta yi musu sannu da zuwa, sai dai ganin sun yi tsaya suna kallonta ta sha jinin jikinta, saurin zama suka yi suna ƙare mata kallo. Jasmine ce ta soma faɗin, Jidda me ya faru? Cikin raunananniyar murya ta yi tambayar. Jidda muna sauraron ki, cewar Anisa a karo na biyu.
Haka ma Sumi ta ce mata a karo na uku. Kallon su kawai ta tsaya yi domin ta ina za ta soma shaida musu damuwarta. Idan ta yi ƙoƙarin shaida musu za su ba za su goyi bayanta ne ko kuma za su kashe mata jiki. Na da cewar ta ci amanar dangantakar da ke tsakanin Mami da Intisar. Tabbas ba za su so jin hakan ba daga gare ta, shi yasa kawai ta saki wani murmushin yaƙe ta ce, "Kawai tana rayuwa ce ta sa na haka, amma babu abin da ya faru." A hankali suke sauke ajiyar zuciya kafin Jasmine ta ce, "Jidda, akwai abin da kike ɓoye mana wanda ba ki son mu sani. Jidda, ki sani ba ki da waɗanda suka fi mu fa a rayuwar nan, ba ki da wanda kike da garanti ɗin za ta riƙe miki amanar ki kamar mu. Don haka ki saki ranki ki faɗa mana damuwarki domin mu samo miki mafita cikin sauƙi." Hakika 'yan uwa rahama ne, banda ɗan uwanka babu wanda zai maka haka a rayuwa, sai dai kash ba za ta iya tunkararsu da wannan maganar ba, domin ta san babu wanda zai goyi bayanta, sai dai ma su yi zarginta. A hankali ta furta, "Babu komai, na gaya muku kawai dai ban san me ke damuna ba. Allah ya sauwaƙe," suka ce sannan suka fita, ganin ba ta da niyyar faɗa musu damuwarta. Suna fita aminiyar Jidda wato Amira sai ta yi sallama cikin ɗakin. Da sauri Jidda ta rungume ta cike da tsananin son junansu. Sai da Amira ta ɗan ja baya saboda yadda ta ga aminiyar tata ta koma. Girgiza kai ta yi a hankali ta furta, "Ciwo kike yi ne, Jidda?" Girgiza kai Jidda ta yi sannan ta fita ta ɗauko mata ruwan sanyi da zoɓo. Ta dawo cikin ɗakin tare da kulle ƙofar. Ba ta iya shan ruwan ba saboda tambayoyin da take ma Jidda. "Jidda, me ya same ki?" Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Amira, ni ma ba na ce ga abin da ke damuna ba, kawai ji na nake wani iri." "Allah sarki, Allah ya yaye miki. Ina nan ina miki addu'a, aike ma ina miki," ta ce. Murmushi Amira ta yi ta ce, "Kin san me ya kawo ni?" A'a, Jidda na girgiza kanta a hankali ta faɗa. "Wai kin ji mama, wai aure zan yi idan mun gama WAEC." Zaro ido Jidda ta yi a hankali ta ce, "Aure?" Ta maimaita. "Eh fa," Amira ta faɗi cikin baƙin ciki. "To me yasa take son ki yi aure?" "Wai sabida ɗan aminiyarta ne ya ce yana so na, don haka ba za ta iya bari ba." "Ok, to Allah ya sanya alheri. Ki ce mun kusa mu sha biki kenan." Sakin baki Amira ta tana kallon Jidda kafin ta ce, "Jidda, kin daina so na wato ko?" "Ba haka ba ne Amira, duk wani mai son ki murna ya kamata ya miki domin na tabbatar mama ba za ta miki zaɓin tumun dare ba." "Haka ne Jidda, amma ina son ci gaba da karatuna kafin na yi aure." Dama haka ne, kana naka ai Allah na nashi, Allah dai ya zaɓa miki abin da ya fi zama alheri cikin rayuwarki. "Amin Jidda na, ni kwa ina Ikhlas take ne kwana biyu shiru?" "Ikhlas na nan wallahi, jiya ma ta shigo gidanmu." "Allah sarki, na yi missing ɗinta sosai." Ɗan murmushi Amira ta yi ta ce, "Amma dai kin fi yin missing ɗina ai." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Dole sabida ke ta daban ce, aminiyar ƙwarai. Aminiyar sirri na wato ko?" Daga nan suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Sai wajen magariba sannan Amira ta miƙe za ta tafi gida. Bayan Jidda ta dawo daga raka ta ne ta hangi wanda ko a mafarki ba za ta manta shi ba, bare kuma a gaske. Gabanta ne ya shiga dukan tara-tara domin wani kwarjini da ya mata. Sannan a hankali ta ƙarasa inda yake ba tare da ta kalle shi ba, ta ɗage kanta sama ta so ma ta wuce shi, sai dai kafin ta kai ga yin hakan ya ce, "Hauwa'u," cikin sigar kashe mata jiki. Kasa motsawa ta daga inda take saboda yadda take ji a game da shi. "Ina kika je?" Ta ji tambayar ba zata daga gare shi. Idanuwanta ta ɗaga ta kai masa duba sannan ta yi saurin sauke su kafin ta ce, "Aminiya ta raka kan hanya." Murmushi ya jin me ta ce, ya ce, "To shi kenan, me ma'anar aminiya?" Zaro ido ta ce, "Ni ban san da yadda zan maka bayani ba," ta faɗa hakan cikin muryarta mai sanyi. "Shi kenan, tunda ba za ki faɗa min ba." Kallon shi kawai take, zuciyarta na wata tunzura ta akan ta yi masa bayanin duk yadda take ji. A hankali ya furta, "Yi sauri ki shiga gida, ina kallon ki." Ƙara kai masa kallo ta a karo na biyu sannan ta sa kai ta soma tafiya. Kallon yadda take taku ne cike da burgewa.
Wani kishi ne ya diran masa, Allah Allah yake ta shiga gida zuciyar shi babu daɗi, don ma Allah ya sa babu kowa a layin. Jiki a mace ya koma gida, yana shiga ya tarar da Intisar da Ziyada a gidan. Bai tsaya amsa gaisuwarta ba ya shigewar shi ɗakinsa da ke upstairs. Tana shiga wayar shi ta soma ringing, ganin Ashinur ya sa shi saurin ɗaukan wayar. Hello, ina yini yaya? Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya amsa, ya gida da Sajiya? Lafiya ƙalau, ta ce min ɗazu kun yi waya. Ya ce eh, na kira ta ne mun gaisa min ta ce kun fita. Eh yaya, dama na kira ka ne in shaida maka. Duk mun daidaita kanmu ni da Muhammad. Da tsananin murna ya ce alhamdulillah, haka ake so. Allah ya tabbatar da alheri. Amin yaya, sai dai fa baby wallahi ba son Al'amin take yi ba. Ba na so ne sai nan gaba ya zo ya gane hakan bayan ya tsunduma a kogin santa. Kada ki damu Ashinur, kwana ƙalilan Al'amin zai sace zuciyarta. Na san yadda abokina yake a yana da ƙwarin gwiwa sosai. To shi kenan yaya, sai an jima. A tare suka kashe wayar gami da murmushi, musamman ma Almudan. Ta ɓangaren su Intisar kuwa kallonta Ziyada ta yi kamar yadda Ziyada ke kallonta ta ce, ya haƙuri, zan masa magana insha Allah domin ba na jin daɗin yadda yake share ki. Murmushin ƙarfin hali Ziyada ta yi ta ce, babu komai, bari na tafi. Sai da ta raka ta sannan ta haura ɗakin Almudan. Fuskarta a ɗan haɗe ta shiga ɗakin. A gefen shi ta zauna ta soma faɗin, haba masoyina, me Ziyada ta yi maka ne? A gaskiya bana jin daɗin yadda kake yi mata, ni kawai ba ta mun ba ne, sannan ban yarda da ita ba. Ya faɗi yana mai kallon Intisar ɗin. Kai masoyina, me ta maka? Wallahi Ziyada aboki ƙawata ce mai so na, so kuma na tsakani da Allah, kuma kai ma ya kamata ka karɓe ta a matsayin aminiyar matarka. Shiru sannan ya ce, to shi kenan, domin gudun kada a samu matsala da kuma neman kwanciyar hankali shi yasa. Murmushi ta ce ga abinci can, ko sai bayan magariba za ka ci. Ya ce ba na jin zan iya cin komai, kawai ki soya min snacks kawai shi ne zai fi. Ta ce haba dai mai gida. Ni dai gaskiya abinci za ka ci, shi kenan. Zan kwana haka tunda ba za ki min abin da nake so ba. Na san duk saboda me kike min haka. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, ke ce da ba kya son yi min abin da nake so shi yasa. Duka ta kai mishi da filo ya kauce, sannan shi ma ya ɗauki filon ya buga mata. A nan suka lalace har kusan 9:30 na dare. Ashinu ce ta kalli Baby bayan sun gama waya da Almudan ta ce, kina ganin za ki iya haƙura da Al'amin? Baby, ni wallahi na fi son ki da yaya Almudan. Dan Allah ki min izini in faɗa ma yaya abin halin da kike ciki. Wallahi na tabbatar ba zai watsa min ƙasa a ido ba, ke ma kin san da haka. Na san yaya mutumin kirki ne, kuma bawan Allah ne. Na san ba zai taɓa watsa miki ƙasa a ido ba, sai dai ni ba zan so a ce ni ce silar rashin kwanciyar hankalin shi da iyalin shi ba. Kin san dai da irin baƙin kishin Intisar, sannan me duniya za ta ce da mu? Kowa goyon bayan Intisar zai yi tare da jajanta mata, domin ba wanda ba zai yi tunanin haɗa ni aka yi da yaya Almudan ba domin a ci mutuncinta. Ni kuma ko kaɗan dangantaka da take tsakanina da shi zai saurara min domin ba zai so a ce mun ɓata zumunci ba. Duk da haka Baby, ni kin san a kullum ina cewa zan yi miki abin da na san za ki farin ciki a rayuwarki ba tare da yaya ba. Rayuwarki kuma ba tare da yaya Almudan ba ba ta da makoma. Shi yasa ba na son Al'amin ya soma tsananin son ki, ki zo ki ci amanar shi ki rabu da shi, domin zuciyata na bani cewar ke mata ce a gidan yaya Almudan ko ba daɗe ko jima. Ko mu jima. Da wannan maganar ne suka kwanta kowacce tunani fal a cikin ranta, musamman Baby da take ganin kamar zancen Ashinur da ƙamshin gaskiya a ciki. Washe gari Ashinur da Baby na kicin suna haɗa breakfast, Hajiya ta shigo ciki. Cak suka tsaya da aikin suka soma kai gaisuwa cike da tsananin ladabi da tarbiyya. Milik suka mika mata ta fita domin shan madarar da safe ya zame mata jiki. Bayan fitar Hajiya daga kicin ɗin ne Ashinur ta kalli Baby ta ce, lokaci yayi da ya kamata ki daina wannan abin da kike.
mara gaskiya a gaban Hajiya. Asali ma hakan da kike ne zai ƙara tabbatar mata da abin da kike tunani. Ɗagowa Baby ta yi da dubanta ga Ashinur ta ce, ba zan iya ba ko da na yi ƙoƙarin yin hakan. Gaba ɗaya wata irin kunyarta nake ji a musamman da na shiga duk wata ƙofa ta cikin jikina. Duk da ba irin wannan tarbiyya Hajiya ta yi mana ba, sai dai kin san cewar ba yadda zan iya. Ta ci gaba da faɗin, dole yanzu 'yar kunya ta shiga tsakanina da Hajiya. Don haka ki daina ɓata bakinki domin kunyar Hajiya cikin ruhina take a zaune daram kamar mai naƙuda ta samu katifa. Murmushi Ashinur ta yi ta ce, na ji daɗin wannan kalaman naki, hakan na tabbatar min da cewa ba ki haƙura da yaya Almudan ba kenan, amma wani hanzari ba gudu ba. Me za ki ce ma Al'amin? Ba kya tunanin dangantakar da ke tsakanin yaya Al'amin da yaya da Al'amin na gab take da rugujewa idan har baki yi hanzarin shaida Al'amin gaskiyar zance ba? Ta ci gaba da cewa kada ki yi kuskuren raba alaƙar da ke tsakanin yaya da Al'amin Baby. Gwara tun kan tafiya ta nisa ki sanar masa da gaskiyar lamari. Numfashi Baby ta ja sannan ta ce, har yanzu ban fahimci inda kika dosa ba Ashinur. Ban gane nufinki na cewa zan raba abokanai na kud da kud ba. Murmushi Ashinur ta sannan ta ce, kina tunanin idan Allah ya tabbatar da aurenki da yaya ba za su samu matsala da Al'amin ba? Kina tunanin Al'amin ba zai yi tunanin ke da yaya kun haɗa baki ne kun ci amanar shi ba? Ba kya tunanin me zai je ya dawo idan Al'amin ya san cewar yaya ne abin ƙaunarki? Ki yi tunani Ashinur, domin wallahi ko ni ce aka yi ma hakan ban san iyaka abin da zan aikata ba. Ki sani yaya ne ya haɗa ki da Al'amin, sannan daga baya ki zo ki auri yaya. Ba kya ganin hakan akwai nau'in zalunci ga Al'amin? Girgiza kai ta yi ta ce, Ashinur, wannan zancen naki gaskiya ne kuma shawara ce mai kyau, sai dai wani hanzari ni ma ba gudu ba. Yanzu idan na dakatar da Al'amin sannan na zo yaya bai aminta da ni ba, ya kike so na yi kenan? Murmushi mai sauti Ashinur ta saki, kin bani dariya sosai Baby, za ki iya aikata hakan, amma ba a kan abokai guda biyu ba. Kallonta Baby ta ce, ba tare da ta ce komai ba. Nan da nan gaba ɗaya yanayin Baby ya canja domin an taɓo mata tsohon son da tsumin tsohon son da take wa Almudan. Ashinur ce ta kuma kai mata kallon tsanaki ta ce, maza ki yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi kafin Hajiya ta buƙaci jin damuwarki, duba ga yanayin yadda fuskarki ta canja. Kina magana kamar wata uwar mata, cewar Baby ga Ashinur. Ai na fi uwar mata ma, sai dai uban mata. Dariya gaba ɗaya suka yi a lokaci guda yayin da kowa ke tunani yake cikin ransa. Jidda ce ta fito daga toilet ɗaure da towel a jikinta, cike da sauri take shirin nata. Duba ga lattin da ta tafka gashi yanzu in ta fita sai ta wahala kan ta samu abin hawa. Jasmine ce ta kalle ta ta ce, gaskiya yau kin tafka latti, Allah ya sa ma a barki ki shiga makaranta. Amin dai Jasmine, wallahi mu ban san me yasa mu makara ba yau. Wai ni kuwa Almudan ya kuma ɗaukar ki bayan ranar da muke tare? Zaro ido Jidda ta yi tana tunanin ta faɗa mata cewa ne eh ne ko ko a'a. Wani tunani ta sai ta kuma ta ce, cap, ai ni rabon da na gan shi ma har na manta. Gwara dai, cewar Jasmine hankali a kwance. Kallonta Jidda ta kuma yi sannan ta saba jakarta ta fita. A falon Mami ta ji abbansu da Mami sai faman balbala bala'i suke yi. Wani baƙin ciki ne ya daren mata yayin da a take yanayinta ya canja. Na tafi kawai, ta ce sannan ta wuce. Mami ce kaɗai ta ce da ita to a dawo lafiya. Abba bai ce da ita komai ba. Cike da zulumi ta fita a gidan tana mai matuƙar marhaba da ranar da abbansu da Mami za su shirya kamar yadda suke a da kafin zuwan amarya abbansu. Wani hawayen da ba zata ne ya silmiyo daga idanuwanta wanda ta rasa tsaida su ko ta share su. Tafiya ta soma yi amma ganin motar Almudan a gaban layinsu ya yi matuƙar ɗaure mata kai. Ba tare da ta kuma kai ma motar duba ba, ta ɗage kanta sama domin ta yi alkawarin ba za ta kuma shiga motar ba. Yana ganin ta wuce shi bayan ta san ita yake jira, abin ba ƙaramin ɓata mishi rai ya ba. Ita kuma ta shiga ta ci gaba da tafiya tana jujjuya neman abin hawa. A hankali yake binta a baya da motar sai siginal da yake mata amma ta yi biris da shi.
Ganin yana neman takura mata ya sa ta faɗa cikin wata napep da direban bai san inda za ta je ba, bare a kai ga ciniki. Malam, Crescent za a kai ni, yi haƙuri ba hanyar na ba. Cike da baƙin ciki ta sauko daga napep ɗin, zuciyarta na gargaɗinta da rashin kyautatawa abin ƙaunarta da ta yi. Share tunanin ta yi daga cikin ranta, domin idan ta biye wa zuciyarta ba abin da za ta yi ne sai tunani. Daga sama ta ji an kira sunanta ta sigar yanayin da babu mahalukin da yake kiranta da shi. Kasa ɗaga idanuwanta ta yi saboda tsananin kunya da kuma kwarjini da ya mata. Zuciyarta na ɗaukar dukan tara-tara. Mu je, kin ga muna ƙara yin latti, ya ce, duba ga busassun hawayen da ya gani a kan fuskarta sosai ya ji zuciyar shi ta mishi zafi a kan abin da bai da masaniya a kai. Ƙara kai mata duba ya sannan ya shiga motar, ita ma ta shiga. Don ba ta da yadda za ta yi. Direbin yake a hankali domin yadda zuciyar shi ta karaya da ganin hawayen abar ƙaunar shi na zuba a banza ba tare da ya ɗauki wani mataki ba. Ya ce, ki yi haƙuri Hauwa'u, insha Allahu ba zan kuma bari hawayenki ya zuba a banza ba. Na miki wannan alƙawarin har abada domin babu wani mahaluki ko aljan da ya isa ya raba ni da ke, ke tawa ce kuma ni naki ne. A cikin zuciyar shi ya yi maganar nan ba a fili ba, a fili kuwa cewa ya yi, ke me ya tsayar da ke ne yau, ina ta jiran ki baki fito ba, sannan dan rainin hankali kika zo kika wuce ni bayan kin san ke nake jira. Ya ci gaba da faɗi, kada fa ki ɗauka ina miki wannan abubuwan ne sabida wani abu. Ina miki ne kawai saboda Allah, don haka ki fitar da duk wani tunani a cikin ranki, sannan kar ki ce za ki raina ni saboda hakan. Kuma kamar yadda kika sani, ina da mata, wannan ya ishe ki hujjar cewa ita kaɗai nake so kaf matan da ke faɗin duniyar nan. Sannan kuma turaren da agogon da na baki, na baki ne saboda aikin da kika taya matata wacce ta buƙaci da a yi hakan, da fatan yanzu kin fahimta. Da ƙyar ya iya ƙarasa maganar saboda yadda zuciyar shi ke tsananin harbawa da sauri da sauri. Baya ga tuhumar da take mishi na kausasa muryar shi akan abar ƙaunar shi, abar begen shi. Jidda kuwa kamar ta tsaga ƙasa ta shige saboda kunya, ga wani baƙin ciki da ya dira mata a zuciya. Dama ta san za a rina, ta san Almudan ba zai taɓa ƙaunarta ba. Ta san ya wuce ajinta ko da kuwa a cikin mafarki ne, ta san Almudan ya fi ƙarfinta. Dama shishshigi ne irin na zuciya da kuma so da baya neman shawara. Rintsa idanuwanta ta yi ba tare da ta ce komai ba, domin wani nauyi ma ta ji leɓɓanta gaba ɗaya sun mata. Shi kuma yana direbin yana kallon yanayinta, sai dai ya kasa fahimtar a cikin wani hali zuciyarta take a halin da suke ciki. Duban ƙarshe da zai mata ne ya ga tana murmushi, wanda a nata murmushin kafi kuka ciwo ne sunan shi, shi kuma a tunaninsa murmushin rashin damuwa da maganarsa ta yi. Nan da nan ya harzuƙa ya soma sharara gudu a kan titi, jiyar duniyar gaba ɗaya ta masa zafi, kenan shi kaɗai yake ta haukarsa ma kenan, dama ba son shi ita ma take yi ba kamar yadda yake zargin hakan. Tabbas zargi bai kamata ya ɗarsu a zuciyar mutum ba, har sai ya tabbatar da gaskiyar magana. Da ƙyar ya iya kwantarolin ɗin kanshi ya kai ta makaranta, sai dai kafin ta gama rufe motar ma ya gaba abin shi cike da matsanancin gudu. Tsayawa tai tana kallon motar har ta ƙurewa ganinta. Wani irin kuka ne ya kubce mata wanda Allah ya rufe asiri ba ta yi shi cikin motar ba don saura ƙiris kukan baƙin cikin ya ƙwace mata. Ita abin da yake faɗo mata a rai shi ne ina ruwanta ma da matar shi, ina ruwanta da yana son matar shi ko akasin haka. Me yasa wasu mazan suke yin haka ne? Ta yi imani ya gane tana son shi ne shi yasa ya yi mata hakan. Da hijabinta ta share hawayenta sannan ta shiga makaranta. Ikon Allah ne kawai ya kai shi ofis ɗinsu. Duk wanda ya haɗu da shi a ranar sai ya fahimci cewar ba lafiya yake ba. Shiga ofis ɗin shi ya jinginar da ƙofa bayan ya rufe ta.
Jiya wani irin abu na shiga duk wata ƙofa ta jikin shi, wani irin santa ne mai tsafta na kuma fusgar shi. A daddafe ya nemi kujera ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Lura da yayi da shaiɗan na ƙara ingiza al'amarin. Nan da nan ya ji zuciyar shi ta yi sanyi, wayar shi ya buɗe. Wayar shi ya buɗe zai saka karatun Alƙur'ani ya fara karanta, ya ci karo da text ɗin da Ziyada ta aiko mai. Kamar ba zai buɗe ba sai kuma ya canza tunani ya buɗe. Good morning ya ga an rubuta, da fatan ka tashi lafiya cikin aminci da ƙauna. Breakfast ɗinka yana wajen mai gadi, don Allah ka ji ko da spoon ɗaya ne. Zan yi farin ciki idan na ga ba a banza na wannan abun ba. Wani uban tsaki ya buga yayin da wata tsantsar tsanarta ke fusgar shi a cikin ransa. Abin da bai taɓa yi ba ya yi, wato dialing ɗin lambarta. Cike da tsananin fushi yake kiran nata, ita kuwa ganin kiran shi ya sa ta sakin wani arnan murmushi. Ya kashe ta hadda neman kashe murya ta yi picking. Hello Almudan, ta ce cikin sanyin murya mai zaƙi. Ziyada kike ko ma wace ce? Bari na miki gargaɗi, wannan shine na ƙarshe. Kada ki kuma kawo min wani banzan abincinki cikin ofis ɗina. Kuma kada ki kuma yin ƙoƙarin yi min wani message ɗinki. Wannan shine warning na ƙarshe da zan miki. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar shi yana huci. Murmushi ta yi sannan ta yi masa text domin ba ta yi yunƙurin kiran shi ba. Kallon text ɗin ya yi sannan ya soma karantawa. Almudan kenan, kana tunanin don wannan ƙarajin da kake zai firgita ni ne? To ka sani ka yi kuskure, kuma zan ci gaba da son ka har abada. Kuma zan iya aikata komai domin in mallake ka. Wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da kai, ina son ka. Tsayawa yana faman kallon wayar, wannan wace irin mayya ce ta zo za ta damu rayuwar shi? Ya tambayi kanshi, ya ci gaba da tambayar kanshi, wannan dai ko mayya ce da gaske. Intisar ta jawo min bala'i da masifa ina zaman zamana, to wannan wace irin ƙawa ce? Ganin bai da amsar tambayar shi ya sa ya soma rage aikin da ke gaban shi, yana tunanin makomar rayuwar shi ma gaba ɗaya. To ‘yan uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu domin za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin, domin jin yadda za ta kasance dangane da mata guda huɗu da suke son mutum ɗaya, inda shi kuma wacce yake so daban. Ita kuma ba ta da tabbacin cewa iyayenta za su aminta da wannan abin nata da take so. Ni ne naku a kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisa.